Baba, yau mu faro da waiwaye.
Adon tafiya.
A rana irin ta yau a shekarar
Tara da 81.
Tara.
1981. Wani abu
Eh, me baba zai iya tunawa ba?
Ƙwarai kuwa.
Eh, me zai tuna, me za ka iya tunawa da wannan rana?
Abin da zan iya tunawa shine a 1981, yau shekaru 44 kenan.
Mm.
Mm.
Mun farka Kano da wani al'amari na rashin jin daɗi wanda kuma har yanzu yana ci gaba da yin tasiri, musamman al'amarin da ya shafi zamantakewar mu.
Mm.
Wani al'amari kuwa shine wani ko kuma wata zanga-zanga da waɗansu mutane suka yi a Kano wadda ta ƙona majalisar dokoki kuma ta kai ga kashe marigayi Dr. Bala Muhammad, mashawarcin tsohon gwamnan jihar Kano Muhammadu Abubakar Rimi a fannin siyasa, da wani baƙo wanda har yanzu ba a san waye ba.
Mm.
Hmm.
A Dr. Bala ɗin nan dai, saboda 'yan zamani a wanda yadda za a su gane ko waye shi, shine mijin Hajiya Naja'atu Muhammad, fitacce 'yar siyasar nan ta
Mm.
Mm.
Kano kuma ta Arewa. Malami ne a Jami'ar Bayero, kuma Muhammadu Abubakar Rimi ya ga kwarewarsa da jajircewarsa ya naɗa shi mai ba shawara kan harkokin siyasa. To waɗannan ma zanga-zanga sun fake da wata tuhuma da aka yi marigayi a sarkin Kano Alhaji Ado Bayero cewa ya yi tafiya daga Kano ba tare da izinin gwamnati ba. Da haka da suka samu wannan labari aka wanda aka fito musu da shi, shi ma kaga sirrin gwamnati ne,
Mm.
Mm.
amma ba a san yadda aka yi wani ya fito da shi, irin waɗanda ba sa son a zauna lafiya suka fito da labarin, su kuma waɗanda suke son ka a zauna lafiya duk da haka suka shirya wannan zanga-zanga.
Ba a san yadda aka yi aka samu aka suka yi amfani da damar.
Aka tada hankalin Kano, aka hargitsa Kano, kuma aka samu rashin jin daɗi a sosai sosai.
Mm.
To abin da ya samu kawo wannan, saboda halin da muke ciki yanzu na dambarwar masarauta.
Mm.
Mutane su san cewa ba tun yau ake so amfani da harkar masarauta a hana Kano zaman lafiya da kwanciyar hankali ba.
Aka fara gwamnati take katsalandan za mu ce a cikin harkar masarauta.
Yauwa, yauwa, to tuntuni ake yin wannan al'amari, kaga dai wannan shekaru 44 kenan.
Mm.
Kuma har yanzu wannan al'amari yana da tasiri, saboda burbushin wanda suka yi wancan al'amari har yanzu ba za su rasa nasaba da abin da ke faruwa a Kano a halin yanzu ba.
Mm.
'Yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, surukai na nasaba da na jini, amma sun zo suna ta rigima da junansu, wanda kuma abun har ya shafi talakawa da sauran al'ummar jihar Kano. To muna fata.
Ni in ka bar ni ma ai ya fi shafar talakawa a kansu.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Saboda kai tsaye ban ji cewa ga wani ɗan gidan sarki ko jikan gidan sarki na kowane ɓangare ya rasa ransa a harkar nan ba. Amma tun daga faruwar dambarwar nan zuwa yanzu, wanda dai aka bayyana shine na ranar idin nan.
Mm.
Na ƙaramar sallah.
Amma a yawa, amma a ƙarƙashin ƙasa ai rigingimu da yawa
Mm.
Suna nan da yawa.
Sun faru.
sun taɓa mutane da yawa, mutane da yawa an ji musu ciwo, wasu sanadiyar rugujewarsu kenan.
Mm. Sun faffaru. Mm.
Sosai.
Tunda wannan lokacin da aka zo aka ɗebi wurin kwana 7 kusan ana rayuwa ta rashin doka. Daga nan wani ya koyi shan wani abin, daga nan wani ya fanɗare, shi kenan ya zama abin da ya zama.
Sosai.
To
Gaskiya ne.
Shi wannan Dr.
Allah Ubangiji ya kiyaye.
Bala Muhammad da lokacin shi ne mai baiwa Rimi shawara a harkokin siyasa.
Yi mi shawara akan harkokin siyasa.
Yaya, wa'inne irin aƙidoji ne yake da shi da har aka daɗe ana tuna shi? Domin an daɗe ana maganan bawan Allah nan ga yara da matasa masu tasowa da ba su san shi ba.
Gaskiya ne.
Wani irin mutum ne shi?
Malami ne a Jami'ar Bayero wanda ya dawo kenan daga ƙasar waje, ya samo digirin digirgir PhD a ɓangaren kimiyyar siyasa.
Mm, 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 mm. Haka.
A kuma kamar yadda yanzu muke tuntuɓar irin su Dr. Sa'idu Dukawa da irin su Profesa Kamilu Sani da irin su Abdulsalam Kani da sauran a jajirtattun malaman jami'o'i suke ba mu gudunmuwa.
Mm,
To shi a lokacin kusan da shi da marigayi malam, a Allah ya gafarta mu, yana nan da ransa, Malam Mahmud Usman, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara ta farko a tarihin jihar Kano, da Malam Bello Mahmud, ogan mu a aikin rediyo, shi ma yana nan da ransa, Allah ya kara masa lafiya.
mm, mm. Na'am. Kwamishinan Mm, amin.
Su ne yawanci irin aikin nan da muke yanzu na ina kwana da sauran faɗakarwa da su ina muka dosa, to su suke a rediyo ƙwaya ɗaya tilo da ake da ita a Kano a lokacin, suke faɗakar da jama'a hakkokinsu ta fuskar siyasa da fuskar demokradiyya da kuma kasu yadda a danne musu haƙƙi.
Mm. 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 Ta Rediyo Kano. Mm. Mm.
To shi Dr. Bala ya shahara, don ba zan manta ba ko a can Jami'ar Ahmadu Bello yana zuwa yi mana lecture, yana kiran kansa intellectual gorilla, wato Masani ne mai sari kanoki a fannin harkokin gwagwarmaya.
Mm. Mm. Masani. Mm.
Kuma kamar yadda na faɗa, a mutum ne na kirki, don ko a ɗabi'unsa na aure ba ma manta za mu gan shi ya bi layi wajen registration a ABU, a ce matarsa Hajiya Naja ita ya raka ta rijista, sai ce ta koma inuwa ta zauna, shi sai bi mata layi.
Mm. Mm. Masha Allah.
In an zo kanta sai ya kira ta, sai ta zo ta cike cikin takardu.
Mm.
To ka kowannen ma al'amari ne abun koyi ga irin yaranmu na wannan zamani.
Gaskiya ne. Abin koyi ne tare da gaskiya ne.
Allahu akbar.
To matasa, matasa 'yan jarida.
Wato akwai abin da nake tunawa da Dr. Bala Muhammad.
Mm.
Akwai wata kalma da yake faɗa da yake cewa commercialization of assalamu alaikum and hallelujah a harkar siyasa. Wato yadda aka ce fanar da
Shigar da addini
Mm.
aka shigar da addini harkar
Cikin harkar siyasa.
cikin harkar siyasa, ake cefane da shi
siyasa. Yawwa, aka ce fanar da assalamu alaikum, aka ce
Mm.
da hallelujah.
fanar da hallelujah. To kin ga a zaɓen shekarar 2023 ta bayyana cewa ƙarara an yi wannan.
Mm.
Tunda hajiya, a ƙasar nan akwai malaman da suka riƙa fitowa suna Muslim Muslim, kowa ya san su.
Gaskiya ne. Mm. Muslim Muslim. Mm.
Dole a yi Muslim Muslim, kuma an san yadda aka yi, kuma kowa
Mm.
To a cikin bakinsu ko wani abu suke tauna lokacin.
ya san. Kwarai kuwa, wa ya sani bakin in suka tashi faɗan abin ma za ka ga ka san akwai abin da mutum ya faɗa sai ka ji kamar da wata manufar.
Eh.
To ka ga kuma kamar ta ɓangaren Peter Obi, inda fastoci, baba, wallahi ina ga maka, a lokacin da aka yi zaɓen nan duk wani wanda ba musulmi ba gani yake kamar farilla ne ya
Mm. Mm.
A zaɓi
zaɓi Peter
Kawai a zaɓi
Peter Obi.
Obi.
Peter Obi.
Kuma lokacin wanda ma yake musulmi kuma yake
Duk wa'azinsu gaba ɗaya a coci-coci ya koma a zaɓi Peter Obi.
a zaɓi Peter Obi. Eh, kuma musulmi ma in ya ga wani yana so zaɓi Peter Obi har mamaki yake, wai kai ya za ka zaɓi Peter Obi?
Mm.
Ana Muslim Muslim.
Ana ai kai an zo Muslim Muslim, kai kuma ka zo. To ashe abin nan Muslim Muslim ɗin siyasa ce.
Ce fadarwa.
Yawwa.
To yanzu cikin malaman nan akwai waɗanda wallahi yanzu ba sun fika kuka.
Mm.
Sosai.
Saboda duk da sun karɓo, ba wani ɓoye-ɓoye sun karɓo.
A'a, mu ba mu san ko sun karɓo ba.
Aha, hajiya, ai baki sani ba.
Ba mu san ko sun karɓo ba. Tunda ai a ƙarƙashin ƙasa.
Ga sani ko Malam Awal akwai jakar da aka tura shi ya kai.
A'a, ni ban karɓa ba, ban karɓa ba, amma wani abu ɗaya shine hajiya, ai wannan abun abu ne da ya riga ya bayyana.
Mm, mm.
Kuma muke kira ga 'yan Najeriya, wallahi kan wani ya ƙara zuwa yaudare ka ya nuna maka cewa wai ga wata aƙida.
Ya bayyana. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aƙida shine mu gani a ƙasa.
Mm.
Gaskiya ne. Ai mana aiki.
Ƙwarai kuwa, Allah ya ji kan ɗan masanin Kano
Mm. Mm. Amin.
Amin Dr. Yusuf Mai Tamasire.
Maitama Sule, ya sha faɗan wata magana, ya ce mulki yana tabbata da adalci ko da ku a
Ko da da kafirci.
Ko da kafirci.
hannun kafiri ko da da kafirci. To yanzu tsakani da Allah hajiya, ina amfanin Muslim Muslim a Najeriya?
Mm.
Gaskiya.
Ina amfanin Muslim Muslim? Yau hajiya, mutane a ƙasar nan, abin da ya faru a India ya fara faruwa a Najeriya.
Mm.
Mutane suna yanke jiki suna faɗuwa, kuma iya abin da za a iya ganowa tunani ne kawai ta yau da kullum.
Mm.
Babu ta kai ga mutane suna mutuwa a ƙasar nan.
Mm.
Yau in ka je asibiti hajiya, akwai lokacin da nan asibiti, ya suna asibiti nan, Khalifa Isiyaka Rabiu, asibitin yara, akwai wata mata wanda dole sai dai ta yi haƙuri ta bar asibitin da ɗanta.
Mm. Yara.
Zuciyarsa ce tana da ciki ta faɗi, zuciyar yaron ya ta canza wuri.
Subhanallah.
Saboda haka likitoci ne suke haɗa kuɗi ake wa yaron nan magani.
Subhanallah.
Wallahi matan nan dole ta haƙura ta bar asibitin. Mun je an yi mata bidiyo mun saka a shafinmu na TikTok. Ban tunanin akwai wanda ya tuntuɓi matan nan.
Mm.
Kowa sai dai ya kalla ya ce Allah ya kawo mata ɗauki, Allah ya kawo mata ɗauki.
Mm.
To wallahi matan nan da
Mm.
Kowa tasa ta dame shi.
kukanta.
Mm.
Eh, kuma wani abin da zai baki mamaki hajiya, yanzu in ke ce kika je asibiti aka baki abinci, za ki ga da kyar ma kiki in ba dole ma ba za ka ci ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
To ita fa da mijinta sai dai idan aka mutanen cikin ward ɗinsu sun ci abinci sun rage sun bata, shi ma mijin he ya zo sai ta bashi, wai kuma he har ma ya kai wa waɗanda suke gida.
Sai a ɗeban mata. Mm.
A zamanin Muslim Muslim, a zamanin Muslim Muslim babu hanya.
Mm. Mm.
Duk wanda zai ce mun yi da kamfenin a gyara, inda ana so a gyara.
Mm. Babu wuta, babu ƙananan sana'o'i duk sun durƙushe.
Ba wuta ba ruwa.
Mm.
Hajiya, da
Ga tsadar rayuwa.
Ga tsadar eh.
ina yaro hajiya na san kusan kowane gida in nan ana soɓo, nan zaka samu ana ƙanƙarar
Mm. Mm. ‘Yar tsala.
Ɗan tsurku.
madara, nan zaka samu ana duk, saboda akwai wuta.
Mm. Mm. Mm.
Ka gani? Yau hajiya in ka shiga kasuwa da yaro yana so zaka saya mai wani abu, sai ka sai na 200.
Gaskiya ne.
Kusan shine ƙaramin abu.
Na biyar bai ishe shi ba.
Babu
In ka
Ina na biyar?
50.
ba yaro biyar ma cewa zai me wannan?
Ai babu 50.
Me zan da ita?
Ka gani?
Babu abin da za ka siya na 50.
Biskit fa wallahi baba, biskit ɗin ₦50 sai ka haɗe shi a baki
Mm. Mm.
Sosai.
Mm.
kai kumuriya da shi.
Mm.
Allah ya kyauta.
Amin.
Amin, amin.
To mu je ga sharhin muhimman kanun labaran da muka waye gari da su, ko da ke an ce mu daina cewa muhimmai, kawai kanun labarai.
Kanun labarai.
To, kanin labarai yana da
Eh, saboda kowane labari in dai har edita ya
Muhimmi ne.
muhimmanci.
yadda aka wallafa shi yana da muhimmanci.
Haka.
'Yan majalisa sun gayyaci masu ruwa da tsaki na jihar Filato domin tattaunawa akan rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga cikin waɗanda aka gayyata akwai gwamna mai ci na jihar, wato Caleb Mutfwang, da kuma tsohon gwamna kuma sanata a yanzu, wato Simon Baba Lalong,
Bako Lalong.
Lalong.
Bako Lalong, sai kuma tsohon gwamna Jonah Jang da tsohon gwamna Joshua Dariye. Akwai sarakuna na gargajiya, akwai shugabannin addini, akwai kuma shugabannin hukumomin tsaro da kuma ƙungiyoyi na Kan Jama'atu da Pidan da UNOCAS.
Al'umma.
Duka waɗannan ƙungiyoyin an gayyace su, za a zauna da su a majalisar tarayya domin a tattauna wai me ke faruwa a jihar Filato ne da waɗannan rikice-rikice suka ƙi suka ƙi cinyewa. Bara na ma matashiya baba. Farkon makon nan aka samu labarin, ina ganin ranar tsakanin Lahadi da Asabar da Lahadi, aka je 'yan banga sai da aka kashe guda 70 a ƙauyen Kukawa da ke yankin Wase a jihar Filato.
Asabar. Wase.
To wannan abu ya tada hankali, ganin waɗannan dakaru ne na sa kai suka sadaukar da rayuwar suka je suka yi wannan. Majalisa ta gayyaci waɗannan jigajigai. Kana ganin wannan zai haifar wa jihar Filato da Najeriya baki da mai ido wurin harkar tsaro?
Daga dukkan alamu an fara ɗaukan mataki na gaske da za a lalubo bakin zaren na me ke faruwa a jihar Filato. A waɗannan 'yan banga sun taho ne sun samu bayanin sirri cewa akwai ɓata gari sun ɓuya a wani daji a tsakanin Wase da Kanam. So sai suka yi taho a matsayin za su je su kai musu hari. To kaga yadda aka yi, an samu waɗansu a cikin al'umma sun gaya ɓata garin cewa za a taho gare ku, saboda ƙofar rago aka yi wa 'yan banga, aka kashe guda 70 da wani abu.
Haka.
Wannan ba ƙaramin asara ba ce.
Ba ƙaramin asara ba. Gaskiya.
Jana'iza aka yi musu guda ɗaya ga baki ɗinsu a lokaci guda. Kaga mutanen da suka rasa nasu suna da yawan gaske yanzu a wannan yanki.
Haka.
Kuma ya ƙara yamutsa hazo akan al'amarin rashin tsaro da ya addabi jihar Filato. Da mun sha faɗa cewa ita matsalar jihar Filato ta tsaro ta ƙabilanci ce da bambancin addini da ita da Benue.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Babu wani zancen makiyaya da manoma, a'a, fakewa ake da wannan. Kuma su ba Boko Haram ba ne, sannan kuma su ba 'yan faɗan daji ba, 'yan fashin daji ba ne, tasu ce ta daban ta musamman.
Haka.
A wannan taro yau ya ƙi ya ƙi cinyewa.
Kuma abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kamar ma za a ce an makara ma da yin wannan kiran yadda aka yi.
Gaskiya ne, ya kamata a ce tuni aka kira wannan, tunda mu ai da mun sha cewa ma in zai yiwu a sa dokar ta ɓaci a jihar Filato.
Gaskiya ne. Haka.
To wataƙila majalisa tana so ta samu hujja ne, shi yasa ta kira wannan taro. A ban ji Fidelis Tapgun ba, ban sani ba, sai dai ba yi da rai.
Ko baya cikin.
Yana ɗaya daga cikin fitattun gwamnonin jihar Filato, duk da ba a wannan ƙadamin na jamhuriya ta huɗu ba, lokacin SDP ya gwamna. Amma shigowar irinsu da irinsu tsohon ministan wasanni a Barista Solomon Dalung
Solomon Dalung.
Dalon.
da tsohon ministan wasanni Damishi Sango da irin su Samuel Mafuya in suna nan, tsohon ministan aviation.
Ai na tabbata duk za a tuntuɓe su saboda kamar jerin sunayen ba lalle ba ne an fito da shi gaba ɗaya.
To ya kamata da irin waɗannan a ce eh, tunda ba kowa za a faɗa ba,
Gaba ɗaya.
Ba kowa ba ne za a faɗa.
gaskiya ne. To amma a cikin waɗannan gwamnoni tsofaffi da aka kira, wanda na fi farin ciki yana cikin wannan al'amari, kuma ya kamata dama na sha faɗa cewa a riƙa koyi da shi, shine Simon Bako Lalong.
Samun baƙo Lalong.
Shekaru 8 da yi yana mulkin jihar Plateau, duk waɗannan fitintunu ba a yi su ba. Sun kwanta, sun lafa. Amma kaga lokacin Jang, a lokacin aka fi asasa wannan da shi da Joshua Dariye. Kuma abun mamaki, Jang tsohon Air Force officer ne wanda ya yi gwamna ma tun ana mulkin soja.
Ƙwarai.
Ya dawo Allah ya bashi a lokacin farar hula. Amma maimakon ya amfani da gogewarsa da ƙwarewarsa, sai ya zama yana cikin 'yan inna rududu, cewa duk inda abu ya karkata iska ta bi, shi ma nan zai bi.
Shi ma nan zai bi.
To ina fata wannan kwamiti zai yi aiki, tunda har da tsofaffin 'yan majalisa irin su Idris Wase wanda ya mataimakin shugaban majalisar tarayya da sauran manyan-manyan 'yan jihar Filato da suka fito daga ɓangarori daban-daban. Kuma na fata su malamai ɓangaren Jama'atu Nasril Islam da su kuma Christian Association of Nigeria, ƙungiyar CAN, za su fito da gaskiyar lamari, kasi wata kumbiya-kumbiya, kasi ɓoye-ɓoye.
Gaskiya ne.
Jihar Filato tasu ce, in ta zauna lafiya zaman lafiyarsu ne, in ta ɓaci ɓacinsu ne.
Gaskiya ne.
Saboda babu wanda zai bar Filato
Allah ya sa a ɗau lokaci, tunda ba a zama ɗaya za a iya gano gaskiyar lamari ba.
Gaskiya ne.
Shine.
Sai an yi bincike.
Sunan wani shiri da kika ce gaskiyar lamari.
Allah ya sa a ɗau dogon lokaci ana wannan zama. Domin idan aka gayyato wannan jerin sunaye da muka lissafo, ba zai yiwu a ce an ji ta bakin kowane, an karkare kowa ba, tunda kowa yana da abin faɗe.
An karkare kowa ba. Gaskiya ne, dole. Sosai.
Kowa yana da abin faɗa a cikin wa'annan, musamman shugabannin al'umma.
Kuma musamman sarakuna, iyayenmu. Eh, suna da rawar da za su taka.
Eh, duk su ne, saboda su ne kusa da jama'a.
Gaskiya ne.
Su suka san me ke faruwa a ƙasa. A gwamnatance sai abin da aka rubuto aka kawo maka.
Sosai.
Bayanan da aka rubuto aka kawo.
Sai an tace.
Sai an tace. To amma ko wanda yake shugabantar al'umma, a idansa ma ake wani abu.
Sosai.
To kaga sai an ɗau lokaci sosai a ba kowa dama ya ba da ɓangarensa.
Kamar yadda Tunda kin ga ko ciyaman ne na ƙaramar hukuma, zaki ji yana cewa kullum da daddare sai ya samu rahoto na harkokin tsaro, wanda ko supervisor kansila a harkar tsaro zai faɗa maka kusan kullum sai an yi zama da hukumomin tsaro da yamma a ce to jiya an waye gari da kaza, mun ji kaza kuma an yi kaza, balantana a kai ga gwamna, a kai ga shugaban ƙasa.
Rahoto. Mm. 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 Haka. Mm. Mm.
Gaskiya.
To muna fata wannan ya kawo sauƙin al'amarin.
Abin da ake buƙata. Amin.
Amin.
Allah ya sa.
Amin.
Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce kaso 75 na yaran jihar Katsina, ƙananan yara na jihar Katsina suna fama da mabambantan talauci, inda wannan wakili na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akwai kaso 61.2 na yaran da suke jihar Katsina suna fama da talauci ne da ya samo asali daga talaucin iyayensu, wato talauci na kai tsaye na kuɗi.
Gado.
Mm.
Eh, wato sun gado wannan matsala ne ma tun daga kan iyayensu, kaso 61,
Mm.
Mm.
inda ya ce kaso 63.3 kuma suna fama ne da matsala ta rashin zuwa makaranta. Su suna samun abinci su ci, iyayensu ma ƙila ba talakawa ba ne, amma kaso 33 na yaran jihar Katsina ba su zuwa makaranta. Sannan ya ce akwai kaso 51.3 waɗanda su kuma 'yan ƙasa da shekara 5 ne, su kuma suna fama da matsananciyar yunwa. Kenan idan akwai yara 10, in ka ga yara 10 a jihar Katsina, biyar daga cikinsu suna cikin halin yunwa na tashin hankali.
Mm.
Da ya bayyana cewa wannan matsala za a iya kawo ta idan gwamnatin jihar ta mai da hankali wurin ware kuɗaɗe a lokacin da ake kasafi akan abin da ya shafi harkokin lafiya da walwala da jin daɗi na yara. To akwai kwamishina na bajet da tsara tattalin arziki na jihar Katsina, Alhaji Malik Anas, wanda famanan sakataren wannan hukuma Alhaji Tijjani Umar ya wakilta, ya ce Katsina tana da mutane akalla miliyan 10, wadda miliyan 4.5 ƙananan yara ne. A cikin huɗu da rabin nan kuma daga aihuwa ne zuwa shekara 14, inda ya ce lallai akwai buƙatar a ƙara kasafin abin da ake warewa domin kawo ƙarshen wannan balahira. To babu wani abin da zai baka mamaki da aka ce kaso miliyan huɗu da dubu ɗari biyar, an ce a jihar gaba ɗaya mutum miliyan 10 ne.
Mm.
To amma a miliyan 10 nan kuma miliyan 4.500 ƙananan yara ne.
Daga 14 zuwa ƙasa.
Mm. Daga 14 zuwa ƙasa.
E, daga sha huɗu zuwa ƙasa.
Mm.
Mm.
To wannan me yake nunawa? Kusan rabin jihar fa ƙananan yara ne kenan.
Mm. Mm.
Wannan yana nuna a tsarin alƙalaman abin da a turanci ake kira demography, wato rarrabuwar shekaru na mutanen da suka haɗu suka yi jihar Katsina.
Mm. Mm.
Yawancinsu waɗanda ba sa iya taɓuka komai ne a fannin tattalin
Mm.
A fannin tattali.
arziki. Dan duk ɗan shekara 14 zuwa ƙasa ai ba ni babu ne.
Mm.
Mm.
Waɗanda kullum sai dai a ba su ne a gidansu saboda ba su wuce shekarun zuwa makaranta ba.
Mm. Gaskiya.
A yawancinsu wanda yake 14 watakila yana sakandare aji biyu ko aji uku junior.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
In ba 'ya'yan waɗanda suke sa 'ya'ya makaranta da wuri suke private school ba, shine za ka ga cewa sun wuce wannan matsayin.
Mm.
Amma akasari dai za ka tarar a wannan mataki suke na karatu.
Mm.
Kuma ba su kai matsayin su fara ba da wata gudunmawa a gidajensu wajen samar da abinci da abubuwan da za a yi ta sarrafe tattalin arziki ba.
Mm.
Mm.
Amma kuma mafi yawancin wannan adadin ai na yara cewa aka yi waɗanda ba sa zuwa makaranta ne da kuma waɗanda talauci ya musu katutu da ma ba gaba ɗayansu,
Mm. Yi musu katutu ba wai gaba ɗaya yaran jihar ba ne.
Wato a cikin
eh, ba gaba ɗayan yara
Mm.
cikin wannan miliyan huɗu da dubu ɗari biyar ɗin, Kaso 51 daga cikinsu suna ma cikin matsananciyar wahala ta yunwa.
a cikin. Mm. Mm. To.
Bar tattalin arziki ba ma fa tukun, yunwa.
Saboda yunwa.
To ai ba mamaki, Malam Awalu. A jihar Katsina da mai ta dogara? Noma ne da kiwo. Babu waɗansu masana'antu a jihar Katsina da suka wuce na noma da kiwo. Da in ka ɗauke yankin Funtuwa da watakila ake da 'yan masana'antu su ma da suka dogara da sarrafa kayan amfanin gona. Sai watakila a to su kenan ma dai za ka faɗa Katsina Malumfashi axis, Kankara axis, nan ne ake da waɗannan masana'antu su gwarza auduga, a anguriya da sauransu.
Shi kenan.
To amma yanzu ina noman yake?
Babu. Tunda ana cikin rashin tsaro.
Rashin tsaro ya hana noma a jihar Katsina, ya hana kiwo a jihar Katsina. Manyan kasuwanni na kan iyaka irin su Jibiya ba sa ci saboda matsalar 'yan fashin daji.
Rashin tsaro.
Kankara babbar kasuwa ce, kara ce, zango ne na dabbobi tsawon shekaru.
Akwai kasuwannin da ma ai dakatar da cin kasuwa aka yi, dakatarwa aka yi.
Amma yanzu babu. Dakatar da cin kasuwar aka yi.
Saboda idan al'umma suka fito suka zo cin kasuwar, ƙarshen ta suna hanya koma a tare su, a sace su, ko a shigo a yashe, eh, a dakawawa akan kayan abincinsu.
Ka gani? Ko kuma a je kasuwan ma a dakawawa a kansu. Ɗan dime inda mutum ɗaya da yake noma masara buhu 1000 a shekara, yanzu baya noma masara ko da zangarniya ɗaya. To akwai ire-irensu sosai.
Inna lillahi. Ko ta gashi kenan.
Ko ta gashi babu a jihar Katsina.
Ko.
To kaga ya za a ce talauci ba zai katutu a nan jiha ba?
Gaskiya.
Yawancinsu sun kwararo sun yi Kano, waɗansu sun kwarara sun yi Kaduna. Kuma Kaduna ba ta da ƙarfin tattalin arzikin da za ta iya cicciɓa su. Dole sai dai nan Kanan, nan suka dawo, a nan suke rayuwa.
Gaskiya ne.
Na faɗa ko jiya na faɗa, na ce wani mai yankan farce da yanke mun farce ran sallah, babbar sallan nan, dattijo ne, ya kusa shekaru na.
Allah.
Mutumin Katsina ne, ya baro iyali, ya ce noma ya gagara, ya gaya mu.
Ya gagara.
Ya ce ina da yara, ba za mu iya zuwa gona ba, in mun je sun gume mu ake yi. Da haka ya dawo nan, yankan farcen ne yake yi, ya sayar da zai ta POS ya riƙa aika matarsa na abin da ya samu.
To nawa zai nawa zai tara a yankan farce?
To ka gani, to amma ai ba shi da wata hanya yanzu sai ita, in dai ta halaliya zai ci abinci, sai dai
Eh, eh.
Kin san
kuma ya koma ya zama informant na kidnappers.
Ko aikin gadi ka san ba za a ɗauke shi ba
Subhanallah.
Ba za a ɗauke shi ba saboda ƙarfinsa ya gaza.
saboda girman, saboda ƙarfin shekarunsa.
Ai Hajiya, kin san akwai waɗanda muke cewa mabarata ne amma masu abin yi.
Eh.
Kin ga yanzu kamar ni in na ga irin wannan dattawan in ya zo yanke min farce, ai ba zan ce zan bashi kuɗin da ake bayarwa ba.
A'a,
Gaskiya ne.
Dole zan bashi ɗan yawwa, zan ɗan bashi abin da ya fi wannan.
abin da ya kamata kenan dama. Ƙari akan abin da
Musamman in na ji labarinsa.
Yawwa, kuma kin san zai yi wahala a ce a zo yanke maka farce a fara har a gama wanda yake yanke maka farcen nan bai ɗan ɗauko wani labari nashi ya ɗan fara faɗa maka ba.
Ƙwarai, tabbas.
Gaskiya ne.
To yawanci za ki ga suna da irin wannan hikimomin.
Ni a Abuja ma na taɓa cin karo da irin haka. Dattijo ne gashi yana yawo, yana so ya yi yankan farcen ne ma ba shi da kayayyakin su almakashin da zai saya ya fara.
Allahu akbar.
Yana gani na a zaune a mota ina jiran yara sun shiga kanti su yi sayayya. Ya zo ya kawo mun ya ce duk da dai ba yankin farce zan yi ba hajiya, ga buƙatata. Ina so in fara amma ba ni da yadda zan yi.
Allahu akbar.
Kaga guri guri fa yake ta bi. Sannan na kawo abin da zan iya bashi, na bashi, na ce to ka tabbata ka saya, kar ka shiga wani shashanci. Idan kai Allah zai taimake ka.
Sosai.
Sai ka ci gaba da, da, da neman na kanka.
Inda da kyakkyawan niyya ba.
Eh. To irin haka.
To shi yasa dole Katsina a samu wannan a halin da ake ciki.
To Allah ya kyauta. To mu karkare da wannan labarin na siyasa. Zan iya cewa musayar yawu tsakanin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da kuma fadar gwamnatin Najeriya, inda shi Boss Mustapha a jiya lokacin da aka je kaddamar da littafin da Malam Garba Shehu ya rubuta da yake cewa kamar yadda shugaban ƙasa ya ce, according to the president, sunan littafin kenan.
Sunan littafin kenan.
To shi Boss Mustapha a yayin kaddamar littafin nan da ya zo magana sai ya ce shugaba Tinubu bai taimaka wa shugaba Buhari da komai ba a lokacin zaɓe ba, shi ya ba shi tikiti ba. To wannan magana ta Boss Mustapha ta janyo martani, inda ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban ƙasa akan harkar yada labarai, Temitope Ajayi, ya ce ai shugaba Bola Tinubu ba dan shi ba ma da shugaba Muhammadu Buhari bai ma samu tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a shekarar 2015 ba. Baba, a shekarar 2015 kana sharhi akan al'amuran siyasa kuma kun leƙa kun gano me ya faru a wannan lokacin ne?
To abin da ya faru a 2015 a dunkule, ma kuma ɗan yi waiwaye kaɗan baya mu ga sau nawa Muhammadu Buhari
Ya takara.
Ya yi takara.
ya yi yunƙurin zama shugaban ƙasa. 2003 Shine yunkurinsa na farko.
Mm.
Lokacin da waɗansu 'yan Najeriya suka ga al'amuran ƙasa na su kurkucewa, kuma kasancewarsa sanda ya shugaban mulkin soja da sanda ya shugabanci PTF ya kwatanta gaskiyarsa
Ya gwada an gani.
Mm.
da ya su gwamnan jihar Borno da ministan mai da ya a lokacin soja, da an ga irin gaskiyarsa, sai aka ce to irinsu ne kawai za su ceci Najeriya.
Mm. Mm.
Aka je aka shawo kansa da ƙyar, yadda ya tsunduma harkar siyasa.
Mm. Mm.
2003 ya takara ANPP, bai samu nasara ba.
Bakwai.
2007 ya sake takara ANPP, bai ci nasara ba. Sai suka ɓata da masu mara masa baya, manyan masu mara masa baya su Malam Ibrahim Shekarau, gwamnan jihar Kano na wannan lokaci.
Mm. Mm.
Da aka sai tafi ya kafa CPC, ya fita daga ANPP mai alƙalami.
Mm.
Nan ma ya takara a 2011, shi ma bai ci ba.
Mm.
Kuma kowane lokaci 2003, 2007, 2011 sai an tafi kotu har kotun koli. Akwai kotun kolin ma da masu alƙalai guda biyar ne, uku suka ce ba shi ya ci zaɓe ba, biyu suka ce ya ci.
Mm.
Ka ganin ne mafi kusanci da Buhari ya taɓa kaiwa ga zama shugaban ƙasa.
Mm. Mm.
Daga nan sai ya fushi ya ce to daga yau ba ni ba neman shugabancin Najeriya.
Ai shi Allah isa.
Sai 2015 ta taho, sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda duk wannan lokaci shi kuma da jam'iyyarsa ta ACN, ko shi ya takara ko Nuhu Ribadu ya yi.
Mm. Mm.
Haka suka riƙa yi na shugaban ƙasa a nan jam'iyya, kuma ƙuri'unsu ba sa tafiya ga Buhari.
Mm.
Sai ya taso ya same shi a Kaduna, ya ce masa
Amma kuma ai kamar bai kai shugaba Buhari tasiri ba ko
bai kai shi ba.
Bai kai shi ba.
Tabbas bai kai shi ba.
Yawa, ina so mu sa wannan.
Ai ba a taɓa samun ɗan takara mutum ɗaya da ya riƙa samun ƙuri'u masu yawa irin na Muhammadu Buhari ba.
Na.
Wannan tabbas ne.
Mm.
Ya zo ya same shi ya ce kana ta samun ƙuri'u miliyan 12 amma baka zama shugaban ƙasa ba.
Mm.
Kuma ka ce ka daina, to kar ka daina, ga wata dama ta ƙarshe.
Mm.
Ai baka taɓa samun ƙuri'unmu ba na ɓangaren mu, kuma ni zan iya kawo maka su.
Mm.
Da haka aka yarjejeniya, abin da ya tashi maja, jam'iyyu suka narke, aka tashi APC.
Aka yi a yi maja.
Daga nan Buhari ya zama ɗan takara ya kuma zama shugaban ƙasa. Da haka mu 'yan Najeriya, mu a hangenmu, mu da ba 'yan siyasa ba, sai mu ga Tinubu ne ya
Mm.
Ya tallafa masa tunda shi ya zo masa da ra'ayin.
tallafa Buhari ya zama shugaban ƙasa. Yawwa,
Shi ya zo ya sake dawo masa da karsashin da sha'awar ya yi takara.
da karsashi da sha'awar ya takara, kuma abu ya tabbata.
Ya tabbata.
Mm.
Don haka ko da gaba aka tarar Allah ya yi Buhari ba zai shugaban ƙasa ba sai 2015, amma akwai sila.
Mm.
Silan nan ko ita ce Tinubu da sauran jama'a da suka zo suka bashi goyon baya aka tada maja.
Da APC.
Haka.
Wanda duk waɗanda ma suke adawa da shi kusan iya cewa jigajigan suka zo suka riƙa tsayawa
Suka ringa
Suka haƙura,
gefensa.
tsaya, suka haƙura.
suka yi mubaya'a.
Kamar kaga akwai Atiku Abubakar, ina
Aka yi mubaya'a.
Yau shi ma sai da ya goya masa baya.
tuna da lokacin da kaga ga Kwankwaso duka, ga kuma shi Asiwaju Bola Tinubu.
To ka gani?
Wanda kaga waɗannan kusan kowa a iya cewa mai gida ne a yankinsa.
Sosai.
Mm.
Kuma lokacin da aka samu kikikaka a kan takarar Tinubu a 2023, ai da ya hango kamar za a ɓarar masa da ruwa, ai ya shiga jaridu ya magana.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce in ba dan ni ba Muhammadu Buhari da bai shugaban ƙasa ba.
Muhammadu Buhari da bai kai.
Mm.
Kuma yauwa, me yasa boss a lokacin bai buɗe baki ya ce a'a Tinubu ƙarya kake yi, ba dan ba kai ne ka sa Muhammadu Buhari zama shugaban ƙasa ba?
Kuma ina boss lokacin sanda aka yi wannan maja.
Eh, su Abubakar Malami suna nan, ba su ce ƙara ba.
Saboda haka, mm.
Su Adamu Adamu su ne dai manyan zaratan
Su ne dai.
Ministan ilimi a lokacin.
Muhammadu Buhari.
Mm.
Su Adebayo Shittu, tsohon ministan communication, lauyan Buhari ne dan jihar Oyo, Ustaz.
Mm.
Su Aregbesola, ni yaran Buhari ne, ba su fito sun ce a'a ba.
Raufu. Mm.
A'a.
Ka gani?
To Allah ya kyauta. Ka
Amin amin.
Amin.
san da ka faɗi shekarar 2003 sai na tuno duk shekarar zaɓen ta zo sai an yi wata waƙa mai zafi. An yi wa shugaba Muhammadu Buhari.
To
Kaga a 2003 wacce ma aka yi?
kamar da ake cewa 'yan Najeriya riko sai mai gaskiya.
Yanzu rera mana, rera mana za ka yi, ai ƙyale shi
Yawwa, 'yan Najeriya riko sai
Riko sai
yawwa.
mai gaskiya, Baba Buhari shi muke so Najeriya.
mai gaskiya, Baba Buhari kai muke suna. Ta shi kansa wanda ya wannan waƙar an ta faɗa cewa bai amfani gwamnatin Muhammadu Buhari ba.
Eh. To shekarar to shekarar 2007, eh,
Neman sa aka yi aka rasa ba. A rububi ya ɓata.
A rubun
shekarar 2007 wacce aka yi?
2007 kai ba zan iya tuna da ita ba.
Eh. A'a, ba ita ce a ANPP ce sak? Akwai da ke wannan Kano aka.
A 2003 aka yi sak ai.
Ok,
A nan ne daga
Da uku da
ANPP ce sak, Shekarau gwamna
hannun Malam Shekarau.
2003 ne aka yi sak.
a Kano, Najeriya sai Buhari.
Eh,
To Hajiya, wacce aka tuto
eh.
A'a.
A
2007?
Kai za ka rera mana.
ajiya ba ta riƙe waƙoƙin ba.
Eh, a kowannan ne aka yi wa
Kai za ka, ai ban iya waƙa ba.
Ba ta iya ba.
PDP, ina ga a wannan ne aka zagi PDP, aka yi wa PDP zambo, a inda aka yi
Mhm. Yawwa.
Na an yaga?
mata shegiyar uwa.
Eh,
Eh,
Eh?
mai kashe 'ya'yanta.
ina ga a 2007 ne.
Me kashe? To kai za ka
Amma dai babbar waƙa
Amma dai a shekarar
rera mana.
da ta shahara shekarar da ya ci zaɓe ita ce aka yi Wadda ta fi shahara.
2011 kuma. Eh, Masu gudu su gudu.
Yawwa, mun yi wa PDP zigidar mata tumbar wanda rarara yi ko.
To amma kaga ai ba kai mana ta CPC ba.
Eh, ta CPC mai alƙalami.
Yawa.
Ta Baba Buhari mai alƙalami.
Alƙalamin da mai rubuta ƙarya, CPC jam'iyyar Buhari.
To Ya kamata ka wallafa waƙoƙinka wata ran
masu kallo.
Gaskiya.
kamar da aka ƙaddamar da littafin Garba Shehu.
Ya kamata a wallafa.
Barka ji. Zahid za su jefe ni. Kaga yara na ta yake Zahid, mu je mu tsahirta, gashi ma har mun shiga.
Ka shiga gonarsa ta nishaɗi.
Mun shiga zango na biyu, amma duk da haka za mu je mu tsahirta, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Masha Allah.